Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Cinikin So kashi na 6. Da fatan an wuni lafiya. Ubangiji Allah ya bamu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci. Amin summa amin. Mujahid ya sallama, salamu alaikum. Umma ta amsa, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mujahid ya zira wa mahaifiyarsa ido, ya ce, Umma, ya na ga kika cikin wani yanayi wanda ban saba ganin ki a cikinsa ba? Sai ta ce, eh, haƙiƙa tabbas akwai wani abu a cikin zuciyata wanda yake dugun zuma mini ita kam a daidai wannan lokacin da ka zo ka same ni. A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Umma, na daɗe ina yin wasu abubuwa wanda sai bayan na aikata su sannan kuma sai kuma na ga ba daidansu ba daga bayan aikatawar da na yi. Ta ce, kamar me kenan? Yanzu ɗin nan daga gidan su Asiya nake. Ta shiga ta fito don mu ɗan tattauna, tana fitowa sai na gani ko ba zan iya zama ba saboda ni ma dugun zumamin zuciyar da aka yi a ƙofar wannan gida. Umma, kada ki zargin wani abu, ba laifinta ba ne, ba laifin mahaifinta ba ne. Illa dai da na tashi na yi mata ƙarya cewa na ji raina yana ɓaci ne, na tunaninki cewa ko kina wani hali. Haka muka rabu da Asiya ba a san ranta ba. Na taho. To kuma gashi na zo gidan na kuma samu abin da na faɗa ɗin a matsayin ƙarya ya tabbata. Wato dai don haka duk abin da ka ji an ce kar ka yi ko kar ka je, an fa gano ko kuma an san abin da kai baka sani ba. Umma ta ce, to dama ai wanda ya riga kwanciya ai zai riga ka tashi. Ballantana wanda aka haifa wani da kwana ɗaya, wani da sati ɗaya, wani da shekara ɗaya, wani kuma da shekara 100. Kaga in ba ilhama Allah ba, ya za a yi ka san abin da wanda ya girme ka da shekara 50 ya sani? Don haka ake ba ku umarni, duk abin da za ku yi ya kamata ku bi umarni. Yanzu ka baro 'yar mutane a cikin wani hali, kuma inda ka ɓata mata rai, yanzu kai ma ka zo gida ka tarar da naka ɓacin ran. Domin zuciyarka ta samu salama, hankalinka ya kwanta, bari in gaya maka ni abin da zuciya take saƙa mun, kuma ka san ba dai zai huce a kankin kanka ba. Ni dai na farko yanzu shawara ce aka bani ta na yi aure. Sannan kuma ina gudun me zan je ko me zan bari, ma'ana me zan tarar a inda zani, me zan bari a inda na bari kuma. Gidan nan dai daga ni sai kai. Idan na tafi na bar kai kaɗai, na tafi kenan babu riba. Don haka yanzu abin da ya fi shine dole ne a yi aurenka kafin na bar nan gidan. Domin inda kake zaune da ni, idan na tafi kaga daga kai sai matarka. Ba zan tafi ba in tashi dawowa kuma in zo ina ƙwanƙwasa gida ko kuma in zo in tarar da gida da kwaɗo, wanda inda kowa yake shigowa ya same ni, haka ni ma in na taho in zo in shiga gidan nan ko da kuwa ba ka nan. Mujahid ya ce, gaskiya Umma na ji daɗin wannan maganganu naki. Allah ya saka da alheri. Kuma abin da za a yi yanzu nan komawa zan yi gidan su Asiya domin in sanar mata ga abin da kika faɗa daga bakinki. Tunda na tabbatar yanzu tana can tana tunanin me na zo na tarar, kuma ni na ina tunanin me na ban mata. Don haka ma ina zuwa. A nan za mu dakata sai kuma kashi na 7 idan Allah ya sada mu.